Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa, Alhaji Abdullahi Bello Bodejo, ya ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar a jihar Oyo. Wakilinmu ya aiko mana da rahoton yadda aka gudanar da ƙasaitaccen bikin.
Dubun dubatar jama'a ne daga sassan ƙasar nan suka samu damar halartar bikin ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a jihar Oyo ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, Alhaji Abdullahi Bello Bodejo. Ga dai yadda wannan ƙasaitaccen biki ya kasance.
On anndi onon on nana Yorobare, on nana Nyamurire, min mi nanata, min Fulfulde ngol wiyete ɗo hannde. Allah hawti en ɗo hannde. Onon ɓe gonɓe yeeso amin, Allah hokki on ɗo nde ardaare.
Shugabanmu ne, kakanmu ne, babanmu ne ya rasu, General Muhammadu Buhari, wanda ya yi shugabanci nagari a Najeriya. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya kyautata makomarsa. Mu Fulani, mu ya kamata ake wa ta'aziyya, domin mu aka yi wa babban rashi, kuma muna cikin jimami. Wannan taron da aka yi ma, mun yi tunani mu ɗaga shi, amma mun ga da cewa already an riga an yi abin da duk ya kamata a yi don ƙaddamar da wa'annan camomin, ya sa ba mu ɗaga shi ba. Allah ya ji kan shugabanmu, babanmu Muhammadu Buhari.
Ganin shugaba Buhari shugaba ne wanda yake abun koyi, wanda yake al'ummar Fulani da ma Najeriya ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ya kuka ji da wannan babban rashi da aka yi?
To, abin da za mu ce dai ana mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duk Najeriya, a duk faɗin Afirka ma, mun yi rashin dattijon arziki, mutumin kirki, wanda dai ake yabonsa, kamansa ma dai akwai, amma ba da yawa ba. Allah ya ɗauki ransa. Allah ya ji kansa, ya rahamce shi, ya gafarta masa. Kuma mun ji mutuwan nan sosai a rayukanmu.
A ranka daɗe, me za ka ce dangane da sabuwar ma'aikatan nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bullo ta noma da kiwo?
To, wannan ma'aikatan dai ina fatan ya shiga daji, kar ya makale a waɗanda suka fi mu wayo. Domin abin za ta koma ga masu biro kawai sai su ɗauka su tura ma duniya, makiyayan ba su san kome ba da sunansu kuma a karɓi wannan, shi ya hana Najeriya samun ci gaba. Duk wanda suka yi ya mana wannan, to ba za mu yafe masa ba, kuma ba zai gama lafiya ba.
To, wani kira ke ga su makiyaya Fulani, musamman ma matasa da ake ta koke-koke da su na ta'addanci da miyagun wasu al'adu da suke, don su gyaru su zama mutane?
To, ni da Gidado Idris Bebeji a ƙungiyar mu ba za mu yi maganan ta'addanci ba, don gwamnati ne take da wannan alhaki ta dakatar da koda menene ma za a yi. Amma mu muna jawo hankali yaran mu na kirki ba za a same su da wannan ba. Fulanin kirki ba za a same shi da sata ba, ba za a same shi da wani mugu abu ba. Duk wanda kaga yana wannan, to a kirkiri daga ina aka samu yi.
Daga ƙarshe, wani kira kake da shi ga al'ummar Fulani?
Daga ƙarshe kiran da nake mana Fulani, mu nemi zaman lafiya ko ina, kuma kiwon da muke yi ba mu san komai ba illa sanu. To duk waɗanda suke ɗaukan dabbobi su zuba a gonakin mutane suna turawa duniya, to ba sa kawo zaman lafiya, kuma ba za mu taɓa yarda da shi ba. Duk inda yake ciyamomin na Miyetti Allah kowane state an sami mutum ya yi wannan ajiya kamo shi kuma nuna ma duniya an mika ma hukuma.
A ranka daɗe, musamman akan rikicin makiyaya da manoma, wanda yake kamar ma zan iya cewa kun gaji wannan rikici ne, wanda yake an ma siyasantar da wannan al'amari ne ma, ya kama ya zama siyasa, wanda yake me za ka ce dangane da wannan rikici na makiyaya da manoma da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Rikicin manoma da makiyaya, wato yana nan wani manomi ya yi ɗan gona, ya je wurin babban mutumi ya karɓo kuɗi kamar miliyan 10, ya zo ya buɗe daji ya cinye kuɗin, sai ya ga in sanu sun taɓa kuma sai ya je zai faɗa da makiyayi. Waɗansu makiyayi kuma suna sokanan manoman. To kaga iri waɗanda duka in muka gane da su ba za mu taɓa yarda da su ba. Amma yawan bashi da ake ɗauka a manyan mutane, wallahi abu yana damun mu, shi yake hana zaman ma ƙasar, shi yake kawo damuwa.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Ibadan, hedkwatar jihar Oyo a tarayyar Najeriya, Kalas Hausa TV.